من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 82. A har yanzu muna cikin albabu tasi ashar fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi sawm, babi na 19 wadda ke bayani cikin hanyoyin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin babin azumi. Mun karanci tariqus sunnati fi sawm, muna cikin albida'u fi sawmi, wannan mawdu'in muke ciki. Mun yi karatu har muka kawo shafi na 112 a sakin layi na farko. Malam ya ce wa qala aidan fil madkhal fi mahallin akhar. Muna magana ne akan masu tashi, masu tada mutane a lokacin azumi su je masallaci su yi ta kira, kiraye-kiraye suna tada mutane ba wai abinda aka shar'anta na kiran sallah ba. To malam ya ce wa qala aidan fil madkhal fi mahallin akhar. Mai littafin al-madkhal a wani wuri daban kuma yake cewa fa in qala qa'ilun, idan mai magana ya ce hadha alladhi dhakartumuhu, wannan abin da kuka ambata na tada mutane domin su yi suhur, inna ma yandabitu bihi halul masjidil jami' wa ma haulahu. Wannan wato ya ƙunshi abin da ya shafi halin masallaci ne, masallaci na juma'a da kuma masallatan da ke kewaye da shi. Amma man ba'uda minhum fala yasma'una almu'adhdhinina. Yana so ya ce kenan abin da kuke cewa na kiran sallah, to wannan ya shafi masallaci ne da ake haɗuwa a yi sallah, ko masallacin juma'a da mutane suke taruwa su yi sallar juma'a a kusa da su, da kuma wato wa ma haulahu, da abin da ya kewaye shi.
Amma man ba'uda minhum, wadda ya nesanta da su, fala yasma'una almu'adhdhinina, ba za su ji masu kiran sallah ba. Wala ya'lamuna fi ayyi juz'in hum min al-layli, ba za su san wato wani yanki suke na cikin dare ba. Shin yankin dare ya ƙare, alfijir ya keto ko ya kusa ketowa, ba su sani ba. Dalilin wannan, wato kamar masu cewa muke tada mutane, wannan shine dalilin da ya sa muke tada mutane. Malam ya ce fal jawabu, to amsa akan wannan abin da suka faɗa, annal masajida, lallai masallatai, kad kathurat, suna da yawa, sun yi yawa. Fama min mawdi'in illa wa bijanbihi masjidun aw masajida, babu wani bigire face sai a kusa da shi ko a gefensa akwai masallaci ko masallatai masu yawa. Yanzu in ka duba kusan halin haka ne, za ka ga a wuri guda a kewaye akwai masallatai masu yawa. Ka lura da unguwanninmu, musamman inda muka fi yawa, za ka tara cewa wuri guda akwai masallatai masu yawa, sannan kuma dukkansu suna kiran sallah. Fa yu'malu fi kulli masjidin adhanani, sannan kuma ana kiran sallah a kowane masallaci sau biyu a cikin dare ko da asubahi. Kiran sallah na farko domin a ba ku dama ku yi suhur, kiran sallah na biyu domin a nuna muku cewa alfijir ya keto, ku dakata. Kaga kenan wancan bayani da ya faɗa bayi da madogara ko? Ba za a ce a'a, saboda wannan mu muna aikata wani aiki ba ne. A'a, ba haka aka ce ba. Dukkan wani abu da za ka yi, duk kyawunsa, idan bai dace da karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, in dai kana nufi ibada ne wannan abin, ɗauki idan abu ne da ya shafi rayuwa, wannan mun rigaya mun sani, antum a'lamu bi umuri dunyakum, kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai ridwanullahi alaihim a lokacin da suke kilili na dabino, ya ce a'a, su daina. Shekarar da ta kewayo sai aka ga dabino, wato bishiyoyin dabino ba su haihu ba sosai, ko abin bai yi kyau ba. Annabi ya tambaye su, suka ce, ya Rasulallah, dama muna kilili ne na dabino, dabinon suke haihuwa da yawa, amma ka hana mu. Annabi ya ce da su, antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku kuka fi sanin abin da ya shafi harkokin duniyarku. To kenan abin da ya shafi al'amari na duniya, al'amari na rayuwa wadda bai shafi ibada ba, to wannan shine babu wani abu. Ko da yaushe za a iya kawo wani abu sabo a ciki, sannan kuma ya tafi tare da yanayin mutane da ra'ayin mutane. Amma abin da ya shafi addini, babu wani wadda zai kawo abu sabo ya sanya a cikinsa, sannan kuma ya ce dole mutane su bi shi. Kaga dai kiran sallah an shar'anta a kira sallah cikin dare, wato kiran sallah na farko a cikin yankin dare, haka ne, domin mai shiri ya shirya. Sannan kuma aka shar'anta lokacin da alfijir ya keto, lokacin sallah ya gabato kenan, a kira sallah. To wannan shine. Thumma qala ba'da kalamin, sannan malam sai ya ce bayan wasu zantuka, ya ce i'lam, ka sani, anna tashira la asala lahu fi shar'i sharif. Lallai kuwa ta da mutane domin su yi suhur Ba shi da asali a cikin shari'a, wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika, wali ajli dhalika, ya ce dalilin wannan ne ikhtalafat fihi awaidul aqalimi, ya ce dalilin wannan ne al'adan wurare da yawa suka saba. Yadda ku kuke tashenku ba haka mutanen Jigawa suke yin nasu ba. Yadda mutanen Kano suke tashensu ba haka na Zaria suke yi ba. Yadda na Jalingo suke yi ba haka na Ukari suke yi ba, misali kenan. Yadda mutanen Najeriya ke yi ko arewacin Najeriya ba haka kudancin Najeriya suke yi ba. Yadda ƙasar Najeriya take yi ba irin wannan halin ko ɗabi'a ko al'adar mutanen Nijar suke yi ba. A haka nan idan ka kewaya, ko yadda mutanen Afirka suke yi ba haka ne mutanen Asiya suke yi ba. Ko waɗanne ne nasu ya bambanta. Walau kanat min shar'i, da a ce wannan abin ya kasance daga cikin shari'a, lamakhtalafat fihi awaiduhum, da al'adar mutane bata saba ba. Yanzu ba mun yi sallar magariba ba? Raka'a nawa muka yi? Raka'a uku ko? An yi kiran sallah, an tada iƙama, mun karanci Fatiha da sura a raka'a ta farko, Fatiha da sura a raka'a ta biyu a bayyane, sannan raka'a ta uku mun karanci Fatiha a ɓoye. Kafin mu je raka'a ta uku mun yi zaman tahiya, a raka'a ta uku mun yi zaman tahiya, mun yi sallama, mun yi me? Sallar magariba. To yadda kai a nan haka al'adar take a wani wuri. Duk duniya in ka kewaya sallar magariba haka ake yi. An fahimci bayanin yan uwa? Duk inda ka zaga sallar magariba haka ake yi. Shi yasa malam yake ce maka da a ce yin haka ɗin yana cikin shari'a, to da babu inda kuma ya saba da juna, da gaba ɗaya za a tafi bai ɗaya ne. Ko waɗanne ne za su tafi yadda 'yan uwansu ke tafiya. Ala tara, ya ce shin baka gani anna tashira fi diyaril misriya bil jami'i, ya ce shin baka gani tashe da ake yi na mutane su tashi su yi ibada koko su yi sahur a garuruwa na Misra, bil jami'i, a masallaci ake yi. Yaqulul mu'adhdhinuna, masu kiran sallah sai su riƙa cewa tasahharu, ku yi sahur, wa kulu washrabu, ku ci ku sha. Dawa ya ce maka karkaci karkasha? Kaga ba wanda ya ce karkaci karkasha ai ko? To haka suke cewa, wa ma ashbaha zalika, da ma abin da ya kama da wannan, alama huwa ma'lumun min aqwalihim, cikin abin da yake sane na zantukansu, irin abubuwa ne da suke faɗa da ma makamantansu. Wa yaqra'una al-ayal karima, bayan sun faɗi waɗannan zantuka sai su karanci wannan aya allati fi suratul Baqara, wacce take suratul Baqara, wa hiya qawluhu ta'ala, wacce faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku, yin haka zai sa ku ji tsoron Allah. Wa yukarriruna zalika miraran adidatan, sai su yi ta maimaita wannan ayar. Thumma yusqawna ala za'mihim wa yaqra'una al-aya al-karima, sannan kuma wato sai su ce sun shayar da mutane.
Wato in suka faɗi wancan sun ciyar da mutane kenan, yanzu kuma bari su shayar da mutane a bisa riyawarsu. Sai su ce su karanci wannan aya, a hal ata alal insani, su karanci wannan min qaulihi ta'ala innal abrara yashrabuna min ka'sin. Sai su riƙa faɗin wannan, lallai su al'abrar, in aka ce al'abrar wato waɗanda suka yi wa Allah biyayya suka shiga cikin gidan aljanna, Allah ka sa muna ciki. Yashrabuna suna sha, min ka'sin cikin wato wasu tambuloli, irin tambulan tambulan haka, kofi kofi, koffa. Sannu ila qaulihi ta'ala, zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna nahnu nazzalna alaikal qur'ana tanzila, lallai mu mun saukan ma da alƙur'ani mai girma sassaukarwa. To wa ya ce musu su yi wannan? Karatun alƙur'ani mai girma daidai ne, ka taimaki ɗan uwanka daidai ne. Balma ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alherin mutane su ne waɗanda suke taimakawa mutane, suke amfanan mutane. Ko babu komi sun amfanar, to amma an ce su yi wannan? Ba wannan aka ce su yi ba. Kawai illa iyaka a wannan lokaci abinda ake buƙata a yi shine a yi kiran sallah, kiran farko shikenan. Sai a yi haƙuri kuma lokacin da aka zo lokacin ya cika, kiran sallah na biyu nan ma sai a kira, shikenan abinda aka ce a yi kenan. Wal qur'anul azizu, alqur'ani mai girma, yanbaghi an tunazzaha min qira'atihi ala an mawdi' bid'atin. Lalle ya kamata a tsarkake alqur'ani mai girma, duk inda bid'a take to kar a karanci alqur'ani mai girma, domin an sanya shi ba inda mazauninsa yake ba. Thumma yaquluna fi asna'i dhalika, sannan kuma sai su ce a lokacin da suke wannan abin, ma taqaddamatil isharatu ilaihi, abinda wato muka yi nuni a kai, min inshadid qasa'idi, sai su yi ta karanta waƙe. A wannan lokaci sai a yi ta karanta waƙe. Wa ma tarattaba ala dhalika, da kuma abin da ya ɗoru akan wannan, sai su yi ta karanta waƙe. Akwai wani wanda yake gaya mini cewa lallai sukan karanta waƙe irin abin da ya shafi kamar wasa ƙasarsu, domin ba Masre duk abin da ya mallaka idan dai za ka wasa Misra to an gama. Ba ka gani idan suka je aikin haji suna tambaya yawanci, sai su tambaye ka anta min aina, kai daga ina kake? In ka ce ana min kaza, ni daga kaza ne, sai su ce ana min Misr, ni daga Misra nake. Sai su ce al-Misra ummu duniya, al-Misra ummu duniya, Misra ummu duniya. Akwai wani wanda ya taba gaya mana haka, sai na ce wa Najeriya abuha, Najeriya kuma babanta ne, wa Najeriya abuha, abuha. Ya ɓata rai sosai. To su haka suke. Wani ya ce abinda suke faɗa in sun zo sai su kama minni alaiki salam ya arda ajdadi fa fi kitab al maqam wa taba anshadi ashaktu fiki samar wa bahjatan nadi ashaktu daw al qamar wa kawkab al hadi wal laylu lamma i'takar wan nahru wal wadi wal fajru lamma intashar bi ardi ajdadi ahwa salujul jabal dhabat li alimiha salat ka dam'il muqal subhana majrin laha داءتك رمز الأمل بأرض أجدادي يا قوم هذا الوطن نفسي تناجيه فعالجوا في المهن حرام أهليه إن تهجروه فمن في الحب يهميه يا من أهل السكن بأرض أجدادي يا من أهل السكن بأرض أجدادي. Wannan suke ta karanta, yabo ne haka na ƙasan.
Minni alaiki salam, ce ni ina miki sallama, ya arda ajdadi, ƙasar kakannina. Fa fi kitabal maqam, a cikinki ne zama ke da daɗi. Wa bahjatan nadi, sannan kuma ganan wato irin tarurruka na mutane gwanin sha'awa, a nan kawai ake gani. Ashaktu fiki samar wa bahjatan nadi, ashaktu daw alqamar wal kawkab alhadi. Sai ce na so, wato zuciyata ta so in zauna kawai cikinki in yi ta hira, sannan da mutane masu yawa. Na so kai fitan taurari a sama, a saman duniya, a ko'ina na je in na ɗaga kaina na ga yadda taurari suke shimfiɗe, ba su min kyawu sai a garina. To har zuwa ƙarshe dai irin waɗannan abubuwan suke ta yi. Da haka ko da mutum yana bacci ne sai kaga ya tashi. To waɗannan abubuwa haka suke yi. Wa yusahhiruna aidan bitablati, sannan kuma sai su yi ta bugun ganga, suna ta dukan ganga. Ya tufu biha ashabul arbabi al-arba'i wa ghairuhum ala al-buyuti wa yadribuna alaiha. Yan unguwa sai su yi ta buga ganga, ana dokawa, ana waƙe, ana kewaye unguwa ɗin. In suka zo ƙofar gida su tsaya su yi ta dokawa ana waƙa. Hadha alladhi madat adatuhum alaihi, wannan shine abin da al'adarsu ya tafi akai. Wa kullu dhalika min albid'a, duk waɗannan daga cikin bidiyoyi suke, ba a ce mutane su yi haka ba. Ina fata na fahimta, ba a ce mutane su yi haka ba. To bayan na Misra, wa amma ahlul Iskandariya wa ahlul Yaman, amma mutanen Iskandariya da na Yaman, wa badu ahlul Maghrib, da wani sashi na mutanen Maghrib, fa yusahhiruna bidaqqil abwabi ala ashabil buyuti wa yunaduna alaihim. Su kuma mutane suke sanyawa a unguwa, sai a ce to mutum biyar su zauna a unguwan nan, mutum biyar su je su zauna a unguwan can. In aka zo kawai ƙofar gida sai a yi ta kwankwasawa, kwan kwan kwan, wane tashi, kwan kwan kwan, wane tashi, a yi ta kiran sunanka. To za ka yi mamaki ka ce yaya za a yi a san sunan wani? Ai wani ba a sanin sunansa. Kana unguwa ɗaya da shi amma ta iya yiwuwa baka san sunan shi ba. To al'ada ya gudana a waje yawanci kamar a irin waɗancan wuraren. A ƙofar gida akwai ɗan wani allo haka da ake mannawa, sunan mai gidan ne da lambar wayarsa, wani ma da inda yake aiki. Kamar a Pakistan waɗansu sukan ɗauki abin nan ma a yi bayani a lokacin da yake secondary school ya yi karatu, ya ci kaza da kaza da kaza, a darasi kaza ya ci kaza, a darasi kaza ya ci kaza, da ya tafi jami'a ya ci kaza, ya ci kaza, da ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, yanzu yana riƙe da mukami ka, bayananka gaba ɗaya sai a manna. To wasu suna yin haka. To irin wannan tunda suna yana manne sai a duba a karanta, sai a yi ta kiran sunan mai gidan ana ƙwanƙwasa ƙofa. Kumu, sai su riƙa cewa ku tashi, kulu wa sharabu, ku ci ku sha. Wa hadha naw'un akhar min al-bid'i nahwan mimma taqaddama. Yace wannan ma wani irin nau'i ne na bid'a kwatankwacin abin da ya gabata. Wa amma Ahlus shami, amma mutanen Sham, fa innahum yusahhiruna bidaqqi tari wa darbi ashababati. Za su zo kawai sai su yi ta dukan waɗansu, kamar a ce irin ina irin gangunan nan na 'yan bandiri, yawwa, badujala, badujala za a yi ta bugata. Sannan bayan nan kuma a yi ta busa waɗansu bigila haka kamar algetai. Wal ghina'i, A yi ta yin waƙe, wal hanuki, sannan kuma a yi ta yin wasu irin kalamai hakan nan irin na yabo, warraƙasi, su yi ta rawa, wallahi walla'ibi, su yi ta irin wasanni haka, su yi ta wasanni da wargi. Wa hadha shani'un jiddan, ya ce wannan ma ya fi muni sosai, wannan abu ne mai muni. Wa huwa an yakuna ramadanu alladhi ja'alahu ash-shari'u alayhi salam, alayhi salatu wassalam, lis-salati was-siyami wat-tilawati wal-qiyami, qabaluhu bi didd al-ikrami wal-ihtizami wal-ihtirami. Yace sai ya kasance wannan watan Ramadana wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yin sallah da yin azumi da karatun Alƙur'ani da tsayuwa cikin dare, amma mutane sun zo sun fiskance shi da kishiyar wannan abin, kishiyar karamci da kuma wato girmamawa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kenan wannan yana nuna maka hatta masu irin tashe su buga ganga ana rawan nan, ba wai lokacin a tada mutane ba, wannan ba abu ne wanda yake da kyau ba. Yana da kyau ne a zauna a karanci Alkur'ani mai girma, sannan kuma a yi wato ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Ba wai a bar mutane su je suna bi suna roƙo, su je su roƙa. Wasu ma abubuwan nasu ya yi tsanani, wai sai a ce tashe ne, in ana jin haushinka sai a je. Akwai wani abu da ake yi wai mai ƙiriniya, a babu mai ƙiriniya dai, mai ƙiriniya na waye sa ka ne goggo, mai ƙiriniya waye sa ka ne, ana riƙe da ƙaton sanda, watakila randarka na cike da ruwa, sai a zo a buge ta kawai an fasa, da kayi magana a ce tashe ne. Wa amma ba'du ahli al-maghrib, amma wasu sashi daga cikin mutanen Maghrib, Morocco kenan, fa innahum yaf'aluna qariban min fi'li ahli shami, su ma suna aikata wato abin da ya kusa da irin abin da mutanen Sham suke yi. Wa huwa shine innahu idha kana waqtu sahari indahum yadribuna bin nafiri alal manari wa yukarrirunahu sab'a marratin. Kawai su abin da suke hawa, suna hawan abin nan ne, a babu wannan abin, husumiya, hasumiya suke hawa. Idan suka hau sai su yi ta buga badujala ɗin, suna hura wannan algaitun, su yi ta hura su. Za a yi, a yi, a yi, a yi, a yi, sai a bari ɗaya kenan, zuwa can a sake yi, zuwa can a sake yi, sai sun maimaita sau bakwai. Thumma ba'dahu yadribuna bil abwaqi sab'an aw khamsan. Sannan daga nan kuma sai a samu kakaki, albuk, kakaki, sai a yi hura, a yi busa a ciki. Ana yin haka ne har sau bakwai. Fa'iza qata'u, to mutane sai su gane idan har suka yanke ba sa yi, harumal aklu idh dhaka indahum. A wurinsu sai a ce to cin abinci ya haramta a wannan lokaci, ai lokaci yayi. Thumma al'ajabu minhum fima yaf'alunahu min dhalika. Yace sannan abin mamaki a wurinsu cikin abin da suke aikatawa, li'annahum yadribuna bin nafiri wal abwaqi fil afrahi. Irin waɗannan ganguna da badujalai da suke bugawa, suna buga su a dukkan wani taruka da suka yi na farin ciki. Allati takunu indahum, farin ciki da ya kasance a wurinsu, wa yamshuna bidhalika fi turuqati, sai su yi ta kewaye gari A kan hanyoyi suna bugawa. Wa idza marru ala babil masjidi sakatu wa askatu. Idan suka zo wuce ƙofar masallaci sai su yi shiru, sai su sanya kowa ya yi shiru. Wa yukhatibu ba'duhum ba'dan biqawlihi, sai sashi su riƙa umurtan sashi suna cewa sashi, ihtarimu baitallahi, ku girmama ɗakin Allah. Fayakuffuna hatta yujawizuhu, sai su daina bugawa, su daina hurawa sai sun wuce masallaci. Fayarji'una ila ma kanu fihi, in suka wuce masallaci sai su dawo kuma suna bugawa. Sannan kar ka manta wannan abin da in suka zo ba a cikin Ramadana ba, dalilinsa sun san cewa ba mai kyau ba ne ai, tunda suna bari in sun zo masallaci. To me yasa kuma suke hawa hasumiyan masallaci suna buga shi a cikin azumi, watan da ya kamata mutane su samu ladaddaki masu yawa, su tara wa kansu alheri, amma kuma su sun koma kuma suna me? Suna aikata wani abin da bai dace ba. Malam ya ce summa idza dakhala shahru Ramadan, abin mamaki sai kuma idan watan Ramadan ya shigo, alladhi huwa shahru siyami wal qiyami wat taubati, watan da ya kasance wata ne na azumi da kuma tsayuwa cikin dare da tuba zuwa ga Allah, war ruju'i ila Allah ta'ala, da komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, min kulli razilatin, daga dukkan wani abu wato na ɓatanci wadda mutum ya aikata wa kansa, ka sassaɓa da ya aikata wa kansa, ya koma zuwa ga Allah domin ya tuba. Ya khuduna fihi nafira wal abwaqa, sai su ɗauki wannan badujalai da kuma wannan kakaki, wa yas'aduna bihi alal manari, sai su hau kan hasumiya fi hadha shahril karimi, a cikin wannan wata mai girma, wa yuqabilunahu fihi bididdi ma taqaddama zikruhu. Sannan kuma sai su fiskanci wannan wata ɗin da kishiyar abin da wato muka gabatar a baya. Yana da kyau a ambaci Allah, yana da kyau a koma ga Allah, yana da kyau a bautata wa Allah, yana da kyau a tuba zuwa ga Allah, yana da kyau a nemi lada mai yawa, yana da kyau kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bayan ya zo hawa kan, wato ya zo hawa kan mimbari, ya faɗi wasu kalamai guda uku wadda bai saba faɗansu ba. Sahabbai ridwanullahi alaihim sai suka tambaye shi suka ce, ya Rasulallah, akwai wasu abubuwa uku wadda ka faɗa ba ka saba faɗansu ba. Shine annabi da ya zo hawa sai ya ce amin, amin, amin. Bayan ya idar da huɗu ba an yi sallah ya sauko, sai suka ce me yasa ka faɗi waɗannan kai ta amini har sau uku? Annabi ya ce a wannan lokaci mala'ika Jibrilu ne ya zo mini,